Bayan kwashe tsawon lokaci ana tatuba tatuba kan batun ginin babban kasuwan gundumar Rigasa da ke garin Kaduna tsakanin kamfanin da ke gina kasuwar, wato GLK International Technology Limited, da kuma ƙungiyoyin 'yan kasuwan gundumar Rigasa. Sai dai a zaman da aka yi a tsakanin hakimin gundumar Rigasa, Architect Muhammad Shehu Idris, da kuma shugaban ƙaramar hukumar Igabi, Honorable Sani Abdo, da kansila Rigasa da sauran masu ruwa da tsaki, inda aka tattauna abubuwan da ke haifar da kwamba baya dangane da batun gina kasuwa da kuma batun gudanar da kasuwar mako-mako. Bayan an tattauna batutuwa da dama kuma an fitar da hanyoyin da aka bi domin magance su. A zaman da aka yi a fadan hakimin gundumar Rigasa, an ji ta kowane ɓangare, inda kuma a ƙarshe aka cimma matsaya na cewa za a fara gudanar da kasuwar sati-sati a babban kasuwar da ake ginawa a gundumar Rigasa, tare da amincewa kowane ɓangare zai yadda makamansa a fuskanta ci gaban gundumar Rigasa, kamar yadda uban ƙasa hakimin gundumar Rigasa, Architect Muhammad Aminu Shehu Idris, yake cewa.
Yanzu dai muna son kasuwar ne ta soma ci, kuma soma cin kasuwar nan na sati-sati shine zai nuna mana alherin Rigasa. Shekaran mu nawa rabon mu da wannan kasuwa? To don Allah don Annabi, mun sami hanya, ko kuma ba za ku taimaka mana a soma wannan abu don Allah don Annabi? Kuma in aka ci sa'a ba wannan open market din, daga nan sai ka ga an ce daga jin daɗi ne muka zama 'yan gari, muka zauni gari. Wannan shine bayani abin da muke so mutane su fahimci wannan abu.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar Igabi, Honorable Sani Abdo, ya yi ƙarin haske ne dangane da wannan matsaya da aka cimmawa.
So alhamdulillahi, saƙona game da batun kasuwa, kamar yadda duk muka faɗi a baya, Allah ya mana albarka na al'umma. Sannan kowa ne daɗin yawan al'umma daɗa faɗaɗa al'amura, musamman abin da ya shafi kasuwa. So ina kira ga al'umma da su zo mu haɗa hannu mu ga mun ƙaddamar da wannan al'amari. Insha Allahu dukkanmu za mu ci gajiyan wannan al'amari in Allah ya sa aka buɗe wannan kasuwa. Kuma muna fatan kamar yadda Allah ya mana albarkan yawa, haka Allah zai ma kasuwan albarka. Muna fatan mu zamo sila na cin nasarar wannan al'amari, da mu da ku da shi kanshi mai girma gwamna, mu kafa abin tarihi a wannan gari wadda za a yi alfahari. Za in an tuna wannan kasuwa, za a yi tuna da lokacinmu ne aka yi ta kuma da hannunmu, kuma in Allah da za mu ci nasarar wannan al'amari.
Shin ko me shugaban kamfanin GLK International Technology Limited zai ce dangane da wannan matsaya da aka cimmawa?
Bashir Lima, ni ne darakta na BLK International Technologies, masu gina kasuwar gundumar Rigasa, sabuwar kasuwa kenan.
Ya kuka ji da wannan taro a yau da kuma matsayin da aka cimmawa?
A wannan taro sai Allah san barka. Taro ya yi kyau gaskiya, tunda an samu abin da ake so, an samu matsaya da mafita, sannan ɗan rashin jituwan da aka samu shi ma duka an ɗinke shi.
Wani irin alkawali za ka
Shine muna sa ran insha Allahu nan da ƙasa da 'yan wasu kwanaki za mu je mu ɗan shashara wuri saboda a soma cin kasuwar mako-mako. Mutanen Rigasa kowa ya san su, mutane ne masu himma da azuma da nema, mutanen arziki ne. So muna musu fatan alkhairi, an buɗe wannan kasuwa su samu ci gaba da ya fi wanda suka samu a baya, shine babban fata na.
Alhaji Ismail Sale shine project manager wanda ke kula da ginin kasuwar, ya yi mana ƙarin haske tare da bayyana jin daɗinsa kan wannan matsaya da aka cimmawa.
Project manager na kamfanin BLK International Technologies Limited, wato PM. Sa'annan kuma har wa yau ni ne Director of Finance na wannan kamfani. To alhamdulillahi, Allah ya sani Daga lokacin da muka shiga wannan kasuwa, muka sa ɗan ba na harsashi na tubalin fara gini zuwa yau, ban taɓa samun wani rana wanda ya sa mun farin ciki, na ji daɗi ne, murna, na tashi a wannan taro da annashuwa da sheƙi da walwala da annuri irin wannan ranar ba. Dalili ko shine Allah Ta'ala ya azurta mu da iyaye jagorori masu hangen nesa, ubanmu kenan hakimin gundumar Rigasa ɗan Galadiman Zazzau, sa'annan kuma da ubanmu kuma mai gidanmu, wato chairman Igabi Local Government. Sun zauna, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun ba da shawarwari yadda ya kamata, kuma an samu mafita akan yadda za a ciyar da kasuwan gunduman, sabuwar kasuwan gundumar Rigasa da mu muke gina ta, za a samu mata mafita da kuma ci gaba. To dama mu a matsayin mu na 'ya'yansu kuma 'ya'yan Rigasan kuma mazauna Rigasan, wannan shine burin mu, kuma muna tashi mu kwana da wannan burin. Kuma duk abin da zai kawo tarnaki ko cikashi akan wannan project, to wallahi yana so sa mana, yana taɓa mu, ba kuma ma san shi.
Shi ko shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan gundumar Rigasa, Alhaji Abdul Abdullahi na Mama, ya ce babu abin da za su ce wa Allah sai dai godiya, sakamakon taron da aka yi ya haifar da ɗa mai ido.
Sunana Alhaji Abdul Abdullahi Sa'id na Mama, ciyaman na kasuwar gundumar Rigasa. To alhamdulillahi, na yi farin ciki sosai a matsayin na shugaban 'yan kasuwa na gundumar Rigasa, wanda yau an waye gari dama wannan kamfani na BLK International tare muke, kuma muna aiki tukuru, kuma babu wani misunderstanding tsakaninmu da su, kuma sannan tsakaninsu da 'yan kasuwa ma akwai kyakkyawar fahimta da kuma a kawo ci gaba a wannan gari namu mai albarka na gundumar Rigasa. Abu na biyu shine a wannan kasuwa ta muta wanda wannan kamfani zo mai albarka domin ya bunƙasa ta, ya gina ta. To kuma sai gashi Allah kawo mana jajirtaccen shugaba, shine chairman Honorable Sani Abdul Zangon Aya, shugaban ƙaramar hukumar Igabi, wanda ya ce shi ma zai zuba dukiyarsa da kuma duk wani goyon bayansa na ganin wannan kasuwa ta mu ta tashi kuma ta ci gaba, kuma an ci gaba da kasuwanci a ciki. Shi yasa nake jan hankalin 'yan kasuwa da su tsoron Allah fa su sani inda muke dama temporary ne, wanda wannan guri da zamu koma shine guri dindindin, wanda zaka je ka mallaki shago ya zama naka ne, ba wai haya kake ba ko kuma a zaka ringa zuwa wani ya ƙwace, a in ka mutu hajji ko kinka yi sun. Saboda haka a shirye muke, wannan kasuwar sati sati za mu shawara da 'yan kasuwa, za mu je domin mu ringa cin wannan kasuwa. Kuma muna gaita duk wasu 'yan kasuwa na jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya da su zo su mara mana baya gurin wannan kasuwa ta tabbata.
Taron dai da aka gudana a fada hakimin gundumar Gasa ya samu halartar masu ruwa da tsaki daban-daban ta kowace fuska, inda kuma a ƙarshe aka tashi ana murna da farin ciki tare da jira ranar da za a fara ƙaddamar da kasuwan sati-sati a gundumar Gasa. Ƙarshen rahoton kenan, Ali Hussein Baduko, Tawada HTV.